Kai, wannan wani irin yaro ne haka kyakkyawa, fari, dogo mai saurayi? Hakika yau ne ranar da zan cika wa zuciyata burinta. Bara na yi sauri na samu mai gadi ya kirawo shi. Gudan, gara na je da kaina ma na kirawo shi. Saboda zuwa da kai ya fi sauƙi.
Malam, wanke mun takalmin nan. Dan wallahi an baka wanke mun takalmin nan.
Salamu alaikum.
Uwar gida ran gida. To, na shirya fa, ina son zan yi tafiya dan zan bi jirgin ƙarfe 8, zan je Switzerland, ina da wani taro da zan yi. But I'm sorry ban sanar da ke da wuri ba, dan Allah ki haƙuri. So ina ganin duk wani abu da ya kamata a ce an abin nan, na riga na yi wa sakatare magana, zai zo da abin da ke da buƙata da Allah na ayyuka ko wani abu na cikin gida zai miki. Kuma ina ganin kuɗin da na ban miki, I think it will be enough for you kafin in dawo ko?
Amma dai sanin wannan ne, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ka san abin da sai na yi mata. Amma dan Allah baka ji kunyar talata ka gaya mun ciwon wai tafiya za ka yi ba? Yaushe ka dawo? Kai kenan kullum daga fita sai dawowa, daga tafiya ina za ka je tafiya, daga ina kake tafiya? Kai shi kenan baka da wani lokaci nawa a rayuwata. Wannan wata iriyar rayuwa ce? Wannan wani irin zama muke yi tare da kai? Aure fa muke yi. Ba fa iyaka ba mace abinci, ci da sha da sutura da kuma kwanciya a guri mai kyau da kuɗaɗe ba su kaɗai ne aure ba. Akwai nauye-nauye a kanka, akwai haƙoƙi na wanda ba ka sauke su, kuma na rantse da girman Allah sai Allah ya tuhume ka. Wannan rayuwar ka sauya ta, wallahi ba rayuwa ba ce. Wannan rayuwar da kake wallahi ba rayuwa ba ce.
Come on, haba baby. Haba, haba, gaskiya ba ki mun adalci. Ki yanzu ba ki da wani abu shikenan ba ki iya gaya mun magana mai daɗi ba. Kullum magana ki kenan guda ɗaya, ba miki adalci ba, ba na miki kaza da kaza. Haba, haba. Ya kamata ki rinka ɗan duba yanzu da wanne zan ji. Da aikin ofis koko da ke ya oke na fahimce ki so kike kawai in zauna in saki a gaba kamar talabijin ina kallon ki. That's what you want.
To ai ni gara haka, gara a ce min wallahi baka da aikin yi, gara ka ajiye ni a gaban kamar TV kana kalla ya fi min daɗi, saboda zan ji cewa ni ma matar aure ce, kuma ni ma zan ji daɗin da matan da suke aure a gidan mazajen su suke ji, ba irin wannan auren da nake yi ba wallahi. Na fi son haka, na fi son a ce baka da aikin yi, na fi son a ce kai zaune gari banza ne, sai ka fi samun lokaci na wallahi.
Look, yanzu dai duk wannan ba shi ba ne ba. Ina sauri zan je in bi jirgin ƙarfe 8, ki haƙuri in na dawo ma tattauna duk waɗannan abubuwan, shine kawai abin da ya kamata.
Eh? Eh, tafiyan fa za ka yi.
Sai na dawo.
Tafiyan za ka yi? Kai, kai. Na
Inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
Wannan wani irin miji ne? Sai ka ce baka da lafiya?
Farida, wallahi matsala ta da sai ta jiran sa zo baya tashi daga bacci.
Ta za a yi aikin da nema muka zo ya kaga dole ne ya
Ah, Sadiq,
Ya,
kuma kuke tafa haka?
wallahi ya,
Farida, to ya kuke?
wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, ya alhamdulillah, ya alhamdulillah.
Ya gida? Ya karatu kuma? Ya wajen su ina? Alhamdulillah. Ke na ga kun zauna gurin da baki suke zama gidan, ai ce nake gidanku ne, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Wallahi ya ta ake mana yanzu aka fito ne sai muka je aka
Okay. To, ya aka yi?
Wallahi ya dama maganar karatu ne ma, maganar registration, to shekara yayi zan yi registration.
To, lokacin registration ɗin naku yayi? To amma naka ne ko har da ita Farida?
Eh, namu ne gaba ɗaya.
In ce dai ana dai ƙoƙari ko?
Wallahi yaya, muna ƙoƙari sosai.
Farida, yanzu a ina kike, level nawa kike yanzu? An da dai na san ban manta ba kin ce min kina level 2 ko?
Eh, na shiga level 2. Kuma ta yi min maganar kayan abinci, ta ce in same ta gobe.
To, shi ke. To, abin da za a yi, akwai kuɗi da nake jira da za a turo min yau. So insha Allah in an turo min ɗin sai in ba ku kuɗin registration ɗin makarantar ku. Ita ma inna dama ina son zan ɗan tura mata wani abu sai a haɗa gaba ɗaya. Akwai kuɗi da nake son ba ta ₦300,000. In Allah kai mu gobe dan Allah sai ku zo, kun ji? Eh, ko da bana nan dai ta kama zan fita zan bar ma ita yayar ta ku. Insha Allah. Eh, a fita ma yake son zan yi dama. Eh, insha Allah sai mu haɗu gobe. Ku gaida gida. Yawwa, to madalla. To shi kenan, ku gaida gida. Yawwa, to sai Allah ya kai.
Kande, ina so dama ne. Wai kuwa me yake faruwa ne kwana biyu gaba ɗaya na kin canza? Saboda na ga bai wuce kwana 5 na turo iyayena a samu makaranta. Amma gaba ɗaya al'amuran da kike nuna min so da kike nuna min gaba ɗaya ƙasa.
Ba komai wallahi, kawai dai na ɗan canza shawara ne. Ina so bikin nan namu a ɗan ƙara lokaci, baikon nan namu ina so ka ƙara bani lokaci, amma ba yanzu ba gaskiya.
Shawara kuma? Ni wace magana ce? Ya zaki ce zaki wani shawara duk shekara 8 da muka wuce? Mai shawara zaki ce zaki yanki? Wannan wani raina hankali ne. Duk shekarar mu 8 da ke.
Aminu, Aminu, Aminu.
Na'am. Sannu. Ke ce? Ai, na ji ana ta ƙwalla min kira, ban zaci ke bace.
Ni ce.
Amma ba baƙo na ga kin yi ba ne kin taho kin bashi?
A'a, mai kula da gonan mu babban mu ne fa.
Kin tabbata?
Na tabbata mana.
Kar fa ki min ƙarya.
A'a, na taɓa maka ƙarya dama?
To ya su Umma Sa'adu?
Suna nan ƙalau. Ina kake shiga na ga na tafi.
Wallahi na ɗan je birni, na je na yi wani abu na dawo.
Ka yi kyau sosai.
A haka yanzu nan na ƙara kyau? To masha Allah. Abin da za a yi, kar ki bar baƙon ki a tsaye, ki je ki ci gaba da abin da kike, zan zo gida na same ki.
Yaushe?
An jima da
Kama
Allah. Ki gaishe mu.
Ki kalli waye wancan kika banna kika tafi kika wajensa, ko magana ba za ki min ba za ki tafi, waye wancan?
Aminu sunan shi.
Waye shi to da za ki tafi ki banni?
Ɗan uwana ne, ka yi haƙuri.
Waye shi?
Na gaya maka ɗan uwana ne, ya zaka zo kana ta min faɗa? Na gaya maka ɗan uwana ne.
Duka yan uwanki ba wanda ban sani ba, shekarar mu 8 da ke, amma za ki ce wannan ko kama da yan uwanki bai ba. Ba wani abu da za ki gaya min kawai yau za ki ce wani dan wanki aikin banza aikin wofi aikin banza.
Ka yi haƙuri mana, ɗan uwana ne.
Allah ya.
Borin banza kake yi, ni dai Aminu nake so, shi ne a cikin raina, ko fashewa za ka ci in tashi.
Kai malam, wajen ka na zo da.
Wajena ka zo?
Kwarai da gaske.
To lafiya, me ya faru? Me ya faru?
Kai har ka isa ina tsaye da budurwata ka zo ka janye min ita? Sha sha sha, ƙazamin banza, ƙazamin wofi. To wallahi ka fita daga sabgar da in ba haka ba na rantse da Allah zan maka rashin mutuncin da baka taɓa zata ba.
To kana cewa na ganka ni da Kande janye ta, kai me yasa baka tambaye ta ta faɗa maka meye matsayinka a gurinta ba?
Haka ma zaka ce?
Na gaya maka din, waye kai? Dan me baka je ka tambaye ta dalilin abin da yasa ta daina kula ka ta dawo kula ni ba?
Kai wani matsayi ne da kai a wajen Kanda? To bari in gaya maka. Kande matata ce, dan ni aka yi ta, kuma wallahi tallahi idan baka rabu da ita ba, baka fita daga sabgarta ba, na rantse da Allah zan maka rashin mutunci a garin nan da baka taɓa zata ba.
Ni kake tambaya matsayi? To me yasa ai kai tun a nan ka bawa kanka amsa.
Haba Labai.
Na me kake tambaya ta matsayi ne da ni? Da ni ya kamata ka yi rigima, ka je can ka same ta ka tambaye ta me dalilin da yasa ta daina son ka ta dawo kaina, ba wani zaka zo kana yi wannan haukan banza da na wofi ba.
To bari in gaya maka wani abu, na rantsi da Allah zaka ga abin da zai faru da kai.
Babu abin da zai faru sai alkhairi, ka ji na faɗa ma, shashashan banza shashashan wofi.
Akwai shashasha kamar ka kazamu banza. To bari in gaya maka, na rantsi da girman Allah, wallahi tallahi zaka ga abin da zai faru da rayuwarka. Da abin da ya faru da kai wallahi ne.
Yauwa sannu. To amma lafiya na ganki a cikin gidanmu?
Amma ko ka manta kai ka mun kwatance ɗazu.
Haka ne. Ki sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Sai ba shi na
To amma na ga gaba ɗaya yanayinka ya canza, ba kamar yadda na tafi ɗazu na barka ba.
Me kika gani?
Na ga yanayinka ya canza.
A'a, babu wani abu da yake damuna. Kin san ita rayuwa yau da gobe a kowane lokaci ɗan adam yana iya canzawa.
Ok. Allah ya sa dai ba wani abu ba ne a cikin zuciyanka ka ɓoye mu.
A'a.
Ɗazu bayan ka yi min kwatance da na je gida na kasa zama na ce zan zo mai magana tsakanina da kai. Ɗazu da na ganka sai na ji a raina kai mutumin kirki ne. Don Allah dan Annabi in ba damuwa ina so ka yarda na zama ma'abociyar rayuwa.
Soyayya kuma? Haka kawai daga ganina baki san ni ba, baki san waye ni ba, ki ce lokaci ɗaya kin gani kina so na? Kuma gaskiya maganan ma da kike faɗa ba zai yiwu ba tsakanina da ke, sabida in kin duba da yadda nake daga ganin yadda mahaifata ta kin san ai cewar ke ba wai tsarin wadda za mu yi rayuwa tare ba ce.
Ai in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka. Ni a gurina ba wani matsala ba ne. Don Allah don Annabi in ba damuwa ni ina son yanzu ma ka min izini in je in gaishe da mahaifiyarka.